24 ko da uku, 23 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 9 ga watan 10 shekara ta 2023 a lissafin Turawa. Za mu ɗora kan tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Annaml, Suratul Naml, wanda muna cikin kissar Annabi Suleiman da Malikatu Saba. Mun kammala kissar satin da ya gabata. A yau insha Allah za mu fara sabuwar kissa, ita ce kissar Annabi Salihu alaihi salatu wassalam da shi da mutanensa. Allah bismillah, aya ta 45 daidai a cikin suratul Naml. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون. قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون.
Allah madaukin sarki ya ce wa laqad arsalna ila samuda akhahum saliha. Hakika mun aika zuwa ga samudawa dan uwansu Salihu. Yace da su ani abudullah, ku bauta wa Allah ta'ala wahdahu, fa idahum fariqan yaqtasimun. Sai gashi sun zama bangarori guda biyu, sun rabu kashi biyu, mu'minun wa kafirun. A cikinsu akwai mumini akwai kafiri, yaktasimuna, suna ta musu da jayayya a cikin addini. Imam Muqatil yake cewa waqtisamuhum, jayayyansu shine abin da aka ambata a cikin suratul Araf. Qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi lil ladhina istud'ifu liman amana minhum ata'lamuna anna salihan mursalun min rabbi, har zuwa faɗinsa ya salihu utina bima ta'iduna in kunta minal mursalin. Jayayya suka ta yi ainihin wato su mutanensa da suka rabu, wasu suka yi imani da shi, wasu kuma suka kafirce masa. Ya ce ya kaumi, ya ku mutane na, lima tasta'jiluna bisayyi'a, me yasa kuke gaggauto da bala'i akan ku? Shine lima tasta'jiluna bisayyi'ati, me yasa kuke gaggauto da bala'i qabla alhasanati, kafin zaman lafiya da rahama. Ko kullum burinku ku kira bala'i, ku kira masifa, ku kira sharri. Laula tastaghfiruna Allah, ina ma da kun nemi gafara Ubangiji. Laula halla, laula ana nufin ina ma da, halla kenan. Tastaghfiruna Allah bitawbati min kufrikum, ku nemi gafara Ubangiji ta hanyar tuba akan kafircin ku, la'allakum turhamuna, ko ka samu rahama da jin kai a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Annabi Salihu shine Salihu ibn Ubaid ibn Asaf ibn Masih ibn Ubaid ibn Hazir ibn Samud ibn Amir ibn Iram ibn Sam ibn Nuh alaihi salam. Dangantakarsa tana tikewa a zuwa ga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, shi Annabi Salihu. Laƙabin mutanensa ne Samudawa. Laƙabin mutanensa Samudawa, su ne ake cewa Samud. Walaƙad arsalna ila samuda akhahum salihan. Hakika mun aiko zuwa ga Samudawa ɗan uwansu Salihu.
Inda aka turo shi kuma shine Hijr, mandikar ƙasar. Har yanzu akwai tasiri da alamomin wato annabtansa a wurin. Kuma shi abinda Allah ya girmama shi da shi, shi Annabi Salihu, shine ya ba shi mu'jiza da taguwa. Da cikin annabawa shine wanda Allah ya ba shi taguwa. Allah ya ce hadhihi naqatullahi lakum aya fadharuha ta'kul fi ardillah. Wannan taguwar Allah ce. Da haka Allah ya girmame shi, ya karfafe shi, ya hada shi da wannan taguwa. Yace naqatallahi, wannan taguwa ce ta Allah, ku ƙyale ta ta ci ta sha a bayan ƙasa, kar ku taɓa ta. Amma da yake mutanensa ba su da kirki, wallahi soke ta suka yi. Ba an ce ta Allah ba ne ba, suka sa mashi suka tsire ta, suka ce duk abin da zai faru yayi. Fa kazzabuhu fa aqaruha fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fa sawwaha wala yakhafu uqbaha. To wannan yana nuna daman cikin sunnar Allah, annabi cikin annabawan Allah zai iya zuwa ya kira zuwa ga hanyar Allah kuma a ƙaryata shi, a ƙi imani da shi, a ƙi yadda da shi. Yanzu kaga wannan ya zo ma da wani abu malmus, wani physical abu da za a iya taɓawa a ce wannan mu'jiza ce, amma wallahi mutanen nan suka ƙaryata shi, kuma suka ce ma maƙaryaci ne, suka ƙaryata shi. Allah ya ambaci kissar Annabi Salihu a cikin Alƙur'ani sau tara. Sau tara Allah ya ambace shi. Kuma an ambaci kissarsa a wuri-wuri guda 12 a cikin surorin, guda 11 a cikin surorin Alƙur'ani. A cikin suratul A'raf, Alarma, aya ta 73 zuwa 79, Allah ya ambaci kissar Annabi Salihu. Suratul Hud ita ma Allah ya ambaci Annabi Salihu 61, 68. Suratul Hijr Allah ya ambaci kissar Annabi Salihu 80, 84. Suratul Shu'ara Allah ya ambaci kissar Annabi Salihu aya ta 141 zuwa 159. Suratul Namli da muke ciki yanzu, Suratul Fussilat Allah ya ambace shi, Suratul Zariyat Allah ya ambace shi, Suratul Najmi Allah ya ambaci kissar, Suratul Qamar Allah ya ambaci kissar, Alhaqatu Malhaqa Allah ya ambace shi, Suratul Shams Allah ya ambace shi. Dan taba mana Suratul Araf din muji wurin, kaga wurin? Na'am.
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم.
A dunkule kun ga nan ma da Allah ma ya kawo mana cewa ya Allah ya turo da Annabi Salihu zuwa ga ‘yan uwansa Samudawa, ya ce ‘yan uwansa nan ɗin ma dai cewa ya kubauta wa Allah. Duk annabawa gaba ɗaya yanzu da zan sa arama ya ta kawo mana abinda annaba suke gaya mutanensu, cewa suke a bauta Allah shi kaɗai, da'awa akan tauhidi. Ba wani annabin da ya zo bai kira akan tauhidi ba. Ya ce ku bauta wa Allah, kada ku yi shirka, kada ku haɗa kowa da Allah. Da haka musulmi, zaman lafiyanku shine ku bauta wa Allah, kada ku yi shirka da Allah. Ba a bauta wa wani ana haɗa shi da Allah, ba a bauta wa Allah ana haɗa shi da wani, ko rana ko wata ko ruwa ko Duk abin da kake tsammani. Da haka tauhidi shine tushen da'awa. Tauhidi kadaita Allah da bauta. Duk abin da wani musulmi zai yi idan bai da tauhidi, zancen banza ne. Da haka ku bauta wa Allah, kar ku haɗa shi da kowa wajen bauta. A nan sai ce fa idahum fariqani yaqtasimu. Can kuma ya ƙara musu ya ce hadhihi naqatullah fadharuha ta'kul fi ardillah wa la tamassuha bisu'in. Ga taguwar Allah, ku batta ta ci ta sha a ƙasar Allah. Taguwar Allah ta ci ta sha a ƙasar Allah. Kar ku yadda ku taɓa ta da duk wani abin da zai iya cutar da ita. Amma ina suka soke ta, suka kashe ta, Allah kuma ya kama su da azaba. Me Allah ya ce malam? Ci gaba.
ولقد نعم.
Ta ƙare? To sai shi ka koma cikin suratul Hud aya ta 61. Na'am.
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Kaga masu hadda ya kamata ku kula fa. Kaga a cikin can wa ila samud akhahum salih. Nan ma mutumin nan na ɗauka kuskure, ashe daidai ya karanta. Cikin suratul Hud ma wa ila samud akhahum salih. Kuma duk cewa ya ku bauta wa Allah. Da haka a gane duk kissa ɗaya ce. Me ya ce malam?
هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه.
Shine ya tsire ku, ya halicce ku a bayan ƙasa, kuma ya raya ku a ciki. Da haka ku nemi gafararsa ku tuba zuwa gare shi. Me yasa ya ce su nemi gafara su ba? Saboda mushrikai ne, suna saba wa Allah, suna shirka. Jama'a ina so ku gane waɗannan mutane da ake ba da labarin su, Samudu da wane ne da wane ne ake cewa mushrikai kafirai saboda shirka da suke yi. Yau fa wannan shirkar fa mutanen mu fa suna yin ta fa. Wannan shirkar da mutanen can suka zama kafirai, mu ma fa mutanen suna yin ta. Bautar wani Allah, yanka don wani Allah, kiran sunan aljani, karɓan mulki da tsafi da sihiri. Mutum bai yadda Allah ne ke bayarwa ba, sai an yi binne-binne, an yi yanke-yanke, an yi zubje-zubjen jini, a yi wa aljanu yanka, a yi tsafi, a yi sihiri, a yi sammo. Ko yau ɗin nan, ko yau ɗin nan wata yarinya ta zo take gaya mun, malam ka taimaka min da addu'a, ni budurwa ce, aure ya gagara. Me ya faru? Ta ce ni mareniya ne, an kai ni gidan ƴan uwana, ƴan uwan babana. To matar gidan da muke zaune tana da yaranta ƴan mata. Ta ce ke dai ba ke ba aure ba, ki sake aure ba a gidan nan, kuma in za ki mu ga ki yi auren in dai ƴaƴana ba su yi aure ba. Ta ce malam duk wanda ya zo sai ya tafi, ga ciwuka, ga cututtuka, yau na yi na yi ina neman wa zai aure ni na gagara samu. Ita na ba su yi ba, ni ma kuma ban yi ba. Ina ta je gidan boka, tsafi, sammu, sihiri. Matan aure yau sun san yadda za su yi tsafi. Wani ya ce duk lokacin da ya je ɗakin matarsa, in dai in tana girki to tana cikin jini sharkaf, ta taɓarar da jini, yana ɗagawa ya koma ɗaya ɗakin za ta dawo lafiya lau. Tsafi, sammu, sihiri, binne-binne, 'yan kasuwa haka a tsakaninsu, shirka da Allah, bautar kabari. Mutum ya je gindin kabari yana kiran wani ba Allah ba. So ya kamata ku sani waɗannan al'ummomi da suka gabata Allah ya halakar da su saboda me? Kiran wani ba Allah ba, bautar wani ba Allah ba, neman agajin wani ba Allah ba. Allah ka kare mu. Arama ɗan ƙarasa mana.
هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب.
Haka.
فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ.
Na'am.
إن ربك هو القوي العزيز. وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
Na'am.
كأن لم يغنوا فيها. ألا إن ثمود كفروا ربهم.
Haka dai.
ألا بعدا
Hudan li Samud. Ƙarshen labarin kenan. Annabin Allah Annabi Salihu yayi ta fama da su, ya ce su ce, ya ce su ce, ya ce su ce, da ƙarshe dai suka ƙaryata shi, suka ce maƙaryaci ne shi. Da ƙarshe Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar da su, kuma ya rufe kissa da ce ala bu'dan, nisanta ta tabbata ga Samudawa. Koma cikin suratul Hijr ka lalumo mana, da Shu'ara ma duk ka lalumo mana. Ya zo daga Ibn Umar, Allah ya yarda da shi, ya ce manzo Allah sallama lokacin da ya je Hijr, nan inda Samudawan kenan suka rayu, a lokacin da ya je yaƙin Tabuka, ghazwat Tabuk, da aka je daidai wurinsu Hijr din, sai manzo Allah ya ce wa sahabbai, kar ku yadda ku sha ruwa a rijiyar da take wannan wuri, kuma kar ku sha da dabbobinku. Suka ce to ya Rasulullah, ai an samu matsala, mu kan mun ɗebi ruwa har mun kwaɓa garinmu ma, mun ɗebi ruwan gurin mun kwaɓa garinmu, kuma mun sha, mun shayar da dabbobinmu, kuma mun tanadi ma ruwan. Annabi ya ce ku maza maza, duk abincin da kuka kwaɓa da wannan ruwa na wurin waɗannan mutane Samudawa Hijir, ku zubar da shi, kuma duk ruwan da kuka tanada to ku je ku watsar da shi, kar ku yi amfani da shi, saboda mutane ne da Allah ya tsine musu albarka. Wannan hadisin sahihi ne, Imam Bukhari ya ruwaito shi da Imam Muslim a cikin Kitabuz Zuhd war Raqaiq. La tadkhulu masakin alladhina zalamu anfusahum, babin da ke magana kar ku yadda ku shiga gidajen wanda suka zalunci kawukansu. To kaga wannan a sunna ya zo mana cewa waɗannan mutane Samuda mutane ne da Allah ya fushi da su saboda sun yi fushi da annabin Allah. A riwayar Salim daga Abdullahi daga baban shi, Allah ya yarda da shi, yace Annabi sallallahu alaihi wasallama yayin da ya zo wucewa ta wajen su, yace wa sahabbai, la tadkhulu masakin alladhina zalamu anfusahum, kar ku yadda ku shiga guraren waɗanda suka zalunci kawukansu, sai dai in za ku shiga din ku ce kuna kuka, saboda me? Kuna jin tsoron an yusibakum ma asabahum, kada abin da Allah ya jarrabe su da shi ko ma ya jarrabe ku da shi. Hadisin Bukhari da Muslim ya rawaito shi. Wucewa kurin aka zo yi ta wajensu inda suka rayu, inda Allah ya halakar da su. Annabi ya ce a wuce ana kuka, ku ta kuka, saboda kada abin da Allah ya jarrabe su da shi na azaba kuma ya same ku. Arama mai Allah ya ce a gaba.
سورة الحجر.
Suratul Hijr. To, in ka lalumo arama, ba ni namli na. Eh, mu koma gida inda muka saba. Eh.
ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا فإذا هم فريقان يختصمون.
To. Naji, naji, naji.
قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون.
Haka dai. Yace ku nemi gafara Allah. Kaga duka inda Allah yake bada labari a cikin kissoshin, sai Allah ce annabin Allah ce ku nemi gafara Allah. A nan abin da ake so a nuna maka yan uwa shine muhimmancin istighfari. Duk wanda ya saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala, to abin da zai samu zaman lafiya da sulhu tsakaninsa da Allah shine istighfari.
Astaghfirullah, astaghfirullah, kurin ka saba da shi ka tayi. Amma wallahi malam, duk mutumin da yake rayuwa baya istighfari yayi asara a rayuwar shi. Manzo Allah ya ce a hadisin riwaya Imam Abu Hurairah ce, wallahi na rantse muku da Allah, inni la astaghfirullah wa atubu ilai, ni fa ina neman gafara, ina neman afuwarsa. A wuri guda wallahi ya ce annabi nakan yi istighfari sau 70, sau 100. Dan zama fa, dan zaman da za a yi na tattaunawa, dan gajeren zama. Sahabbai suka ce sai mu rinka irga istighfarin da annabi yake yi kafin a tashi, sai mu irga 100. Ba wai a yininsa gaba ɗaya ba, a in ya zauna a ɗan wuri haka ana tattaunawa, da an yi zance an ɗan yi shiru sai a je na astaghfirullah. Da ya yi labari ya ce musu kaza kaza, an ɗan shiru sai ce astaghfirullah. Su kuma suna ta lissafawa, suka ce yanzu kafin annabi ya tashi anan sai da istighfari guda 100. Ni da kai fa, ni da kai, ni da kai da muke cikin laifi kullum, muna cikin zunubi, muna cikin saɓon Allah laila nahara, dare da rana, amma istighfari ya gagara, na bayan sallar farilla ya gagara. Wani bawan Allah cikin magabata ya ce na irga laifina tun da na balaga zuwa lokacin da yake faɗan hadisin, ya ce na irga laifuffukan da zan iya tunawa na yau Allah sun kai laifi 36. Kaji 36, Allahu Akbar. Wai gaba ɗaya tun da ya balaga har zuwa shekarun da yake ba da labari, iya laifin da ya san yayi wa Allah iya a saninsa shi fa, ya ce 36 ne. Tab! Ya ce amma kowane laifi guda ɗaya sai da na yi masa istighfari 100,000. A cikin laifi 36, kowane laifi guda ɗaya sai da na masa istighfari 100,000, kuma kowane laifi ɗaya sai da na yi masa sallar nafila 1000, sannan kuma kowace raka'a ɗaya sai da na yi masa saukar Qur'ani a ciki. Allahu akbar. Ya ce ya yi alkawari sai a haka zai tuba. Ba ni da kai ba da muke istighfarin ma ya gagare mu. Su na da malam sai su ta tuba, su ta ibada, tuban ka gane, su ta sallah, suna cewa tuba nake ya Allah, su ta karatun Qur'ani. Ba wai kawai in ya laifi ya ce astaghfirullah astaghfirullah ya wuce wurin ba, a bayan yayi astaghfirullah astaghfirullah sai kuma yayi mai, sai ya zo yayi ta ibada, shekaru zai yi. Abin da ni ya fi ban mamaki a cikin hadisin nan, wai mutum wai gaba ɗaya ya ce wai shi iya laifin a iya saninsa tsakaninsa da Allah sau 33, sau 34 ne ko da shida ya saba wa Allah a iya saninsa, sai dai wanda bai sani ba. Yanzu ni da kai akwai wani wanda ya isa ya ce kaza a yau kawai, yau ɗin nan kawai, zunubin da muka yi a yau kawai, hanni mai muku karatun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, astaghfirullah astaghfirullah. Abu Hurairah ya ce wallahi a rana ɗaya in na tuna laifina nakan yi istighfari 12,000. Abu Hurairah 12,000. Abu Hurairah saboda tsoron kada Allah ya kama shi da zunubi, yakan bi yara in ya tarar da su suna tsalle-tsalle a bakin titi, ya ce ya ku yara, sai su tsaya, sai ce istaghfiru li Abi Hurairah, ku nemo wa Abu Hurairah gafara. Ce me za mu ce? Sai ce ku ce Allahumma ighfir li Abi Hurairah. Ya ce ku ce Allah gafarta Abu Hurairah. Suna faɗa yana ɗaga hannu yana amin amin, shi ɗin fa. Haka suke yi su Ibn Umar su waye sahabbai suna neman gafara akan laifukansu. Ni kuma da kai kullum muna cikin aikatawa, kullum muna bugawa. To bari ku ji abin da suka ce masa da ya ce ku nemi gafara Allah.
قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون.
Na'am.
قالوا اطيرنا بك وبمن معك قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون.
Yace ya ku mutane, me yasa kuke gaggauto da abin nan mummunan abu, azaba? Sai su rinka cewa wai wai inda gaske kake a kawo mana azabar mana. Me yasa kuke gaggauto da azaba ta Allah akan ku, akan kyakkyawan aiki? Dama kun nemi gafarar Ubangiji dan ya muku rahama. Suka daɗe ce da shi qalu tayyarna bika, ai mu mun canfa ka da kai da wanda suke tare da kai, shine tayyarna bika, ai ta sha amna, shi'umci kenan. Asalin su ta tayyarna ne, to amma sai aka ce tayyarna, qalu tayyarna bika, da wanda suke tare da kai. Sun gaya masa dan ya raba su, ai dan su raba tsakaninsa da shi da mabiyansa. Suka ce ai a lokacin da suke mai magana, ai saboda kai ne Allah ya daina ba mu ruwa, saboda mabiyanka Allah ya jarabe mu da fari, mun shiga bala'i, mun shiga matsi, mun shiga kunci, asabana durr wa shidda min shu'umika wa shu'umi ashabika, saboda kai da kuma mabiyanka, shine tayyarna bika wa biman ma'aka. Zuwanka ya zama mana masifa Salihu, da kai da mutanenka ya zama mana bala'i, mun shiga yunwa, mun shiga fari saboda kai. Allah ya jarabe su da fari, Allah ya jarabe su da ishirwa, Allah ya jarabe su da rashin abinci. Sai suka ce ai zuwanka shine ya zama mana bala'i ya kai Salihu. Qala ta'irukum inda Allah, sai ce ai duk abin da ya same ku, wannan camfi naku da kuka camfa, shi'umci naku da kuka yi, ai daga Allah ne. Ai ma yusibukum min alkhairi wash-sharri inda Allah bi amri, duk abin da ya same ku na sharri da alheri ai daga wajen Allah ne, kuma da umarnin Allah, kuma Allah ya riga ya rubuta, ba daga Salihu ba ne, daga Allah ne. An ce da shi shi'umcin abu ta'ir, aka yi amfani da ta'ir ne saboda nan da nan yake sauka akan mutum da gaggawa. Abdullahi bin Abbas ya ce ash-shu'um atakum min indillahi likufrikum, wannan shi'umci, wannan camfi da kuka yi, wannan bala'i da ya same ku ya zo muku ne daga wajen Allah, amma saboda kafircin ku. Kun kafircewa Allah, Allah ya jarabe ku da rashin ruwa. Kun kafircewa Allah, Allah ya jarabe ku da rashin abinci. Kun kafircewa Allah, Allah ya sa fari ya same ku. Amalukum inda Allah bal antum qaumun tuftanun. Bari dai ko mutane ne waɗanda suke wato wanda Allah yake jarraban su, tuktabaruna bil khairi wash sharri. Tuftanun daga fitina ne. In an ce fitina a larabci ana nufin ikhtibar, jarrabawa. Allah yakan jarrabe ku da alheri da sharri. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilaina turja'un. Allah ce muna jarraban ku da sharri da alkhairi a matsayin jarrabawa, kuma gare mu ainihin wato za ku koma. Kenan sun jefe shi da wani laifi da su suke yi, kafirce masa da suka yi, da ƙaryata shi da suka yi, sai Allah ya jarabe su da fari da yunwa. A nan abin da malamai suke cewa, ashe Allah Tabaraka wa ta'ala yana iya jarraban bawa da yunwa da fari da rashin abinci da tsadar rayuwa idan yana saba masa, musamman musulmi. Wanda ya ce to ai ga kafirai nan suna yi, ya ce ai su dama wannan kafirai ne, ai su dama ba su da rabo a lahira. Dan ya ba su a nan duniya suna shirka, ya ba su. Wanda ya ce an tame mu ana cewa muna saba Allah, ga Amerika ana shan giya, yan Amerika suna kaza, yan Ingila Turawa suna kaza, suna zina, suna luwaɗi, suna to ai su damun kafirai ne, su damun ba Allah a gaban su, su ba su yadda da wani kiyama za a tashe su ba. Kai ne kake ƙarƙashin jarrabawa kai. Da haka su abin da kaga Allah ya ba su ɗin nan, duk da suna saban Allah, iya rabansu ne na duniya. Malahum fil akhirati min khalaq, ay malahum fil akhirati min nasib, ba su rabo. Kai ku so ake yi ka gyaru dan ka ci a duniya ka ci a lahira. To idan ka fanɗare din sai Allah ya haramta maka na duniya, na lahiran ma kuma baka samu ba. Shi musulmi da mun dan jarrabawa ne. Da haka wannan abu yana damun wasu, ce to ya za a ce an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. Bari ku ji abin da ya faru. Wa kana
وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
Na'am.
قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون.
Allah tabaraka ta'ala ya bayar da labari dangane da garin shi annabi wato Nuh, Saleh kenan, Madinatu qaumi Saleh. Wani gari ne? Shine Hijr, bi kasr al-ha wa iskan al-jim, Hijr. Wa laqad kazzaba ashabul hijri al-mursalin. Allah ya ba da labari a cikin wannan gari akwai tis'atu raht. Idan an ce tis'atu raht ana nufin tis'atu ashkhas, wasu mutane guda tara. Wannan tis'atu raht shine ya zama tamyizi ga tis'a din, raht din. Daman arrahtu daga mutum uku har zuwa tara ne. Da haka Allah ya ba da labari akwai mutanen da suke marasa kirki, mutane tara a garin Hijir, garin Annabi Salihu. Waɗannan mutane kun san su waye? Su ne suke kutun kutun suka je suka soke taguwar nan ta Annabi Salihu. Su tara suka haɗa kai suka je suka soke ta. Annabi Salihu yana kar ku kashe ta, kar ku taɓa, taguwar Allah ce. Shine fa'aqaruha din. Kun san su waye? ‘Ya'yan manyan garin ne, ‘ya'ya ne na manya, suna gadaran iyayensu su ne masu kuɗi a gari, suna gadaran iyayensu su ne masu mulki a gari, suna gadaran iyayensu su ne isassu a gari. Da haka suka je suka ce taguwan nan da Salihu yake ce mana ta Allah ne, sai mun kashe ta yau. Ana kallon su suka je suka soke ta. Allah ya sifanta su ya ce yufsiduna fil ardi wa la yuslihuna. Da kansa ya ce waɗannan mutane masu ɓarna ne a bayan ƙasa, ba sa gyara. Saboda me? Nufusuhum tamahhadat lil fasadi wal ifsad. Ransu a kimtse yake, ransu sun shirya ma yaɗa ɓarna da ɓarnatar da mutane. A cikin ransu gaba ɗaya babu wurin gyara, mabarnata ne kawai. Taqasamu billahi, wannan amrun ne mahkiyun bil qawli. Abinda ake nufi sun rantse da Allah. Zai iya yiwa fi'ili madi ne mufassaran liqalu, kaman cewa aka yi me suka faɗa, sai amsar sai ya zama taqasamu ai aqsamu. Suka rantse da Allah suka ce lanu bayyitannahu, wallahi sai mun kashe Salihu da daddare, sai mun kwanan masa. Abinda suke nufi lanubayyitannahu suna nufin mubaghata. Al-mubaghatatu mubaghatatul adu bil layli, mubaghata mutum ya fake ka da daddare ya kashe ka. Suka rantse da Allah suka ce sun rantse da Allah sai mun kashe ka da daddare. Subhanallah. Masu neman jininsa cikin ‘yan uwansa, kar ku manta Ƙur'ani ce akhuhum saliha, ɗan uwansu Salihu. Ashe annaba sun sha gwagwarmaya. Yanzu me ya musu? Ya hana su kasuwanci? Ya hana su aure ne? Ya zubar musu? Ya dake su? Ya zage su? Abin da ya ce su bi Allah, laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamuna. Yace taguwan nan ta Allah kar ku kashe ta. Suka ce sai sun kashe ta. Qur'ani ya ce fa aqaruha.
Suka soke ta. To ba wannan ba, sai da suka yi rantsuwa suka ce wallahi sai mun fake shi da daddare mun kashe shi. Wannan yana nuna cewa bayan Allah na ƙwarai wanda suka riƙe hanyar Allah zai iya yiwa a kashe su, tunda an kashe annabawan Allah. Amma ina, Allah shine mai kare su. Malaman tafsiri suka ce me yasa suka ce da daddare za su kashe shi? Li'annahum la yastati'una qatlahu naharan. Ba su isa su kashe Annabi Salihu da rana ba a wannan lokacin. Da rana ba zai kasu ba a wajensu a fili, saboda shi ma yana da mabiyansa daidai gwargwado, kuma akwai danginsa. Suka ce za mu kashe shi kuma mu ce ma shahidna mahlika ahlihi, sai mu gaya wa iyalansa mu ba mu halarci, mu ba mu san ma me ya halakar da shi ba. Wa inna lasadiquna, kuma mu masu gaskiya ne. Mu ba mu muka kashe shi ba, kuma mu san ya aka kashe shi ba. Kalmar mahlik bi fatil mim da kasra wa lam, mahlik, an gane ko, kaman ala wazni marja, mahlik bi zinati marja, wannan masdar ne mimi daga halaka ne as-sulasi. Wasu suka ce, suka fassara, suke karanta shi muhlak bi dhammil mim da fatul lam, muhlak daga ahlakar ruba'i, shi kuma masdar ne mimi shi ma daga ahlaka. Duka za su iya zama ismu zaman ko ismu makan. Ba mu halarci lokacin kashe shi ba, su ba suka kashe shi. Kaga wannan ismu zaman kenan, mahlik ko muhlak, ko kuma ba mu halarci inda aka kashe shi ba ma, mu ba ma nan aka kashe shi, amma ba su suka kashe shi. Mu ba mu je inda aka kashe shi ba, amma su suka kashe shi. Ma shahidna mahlika ahlihi. Abinda ake nufi, waɗannan mutane guda tara, da'ahum da daidanuhum fasadi ne da mabarnata ne. Ba mamaki kai a nan yanzu a duniya aka ce ma akwai mutanen da su ba su da aiki sai barna. In za a yi ta'adi su ake nema, in za a yi kisan kai su ake nema, ba wani abu mamaki. Akwai 'yan ta'adda, akwai 'yan zubar da jini, akwai waɗanda kawai in dai ana so a yi barna nemo su ake. Yanzu idan wani yana so ya kulla sharri a wata ƙasa ko wani jiha ko wani gari, wallahi malam akwai mutanen da a zaune suke kawai nemo su za a yi, kawai a biya su. Ba dai so kuke a tada hankali ba, to su za su je su tada hankali. Yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Aikin su barna a bayan ƙasa, ba sa yin gyara. Wani kisan mutum ba wani abu ne a wajensa, yana da wuƙaƙe, yana da abun kisa da dama. A ɗauki kuɗi a bawa mutum a ce ka je gidan wane da daddare ka soka masa ƙaho a maƙogwaransa ka kashe shi, kar ka ɗauki kokobo nasa ka zo za mu biya ka. Duk ana ya ƙasar nan. A ɗauki bindiga a bawa mutum a sa masa hartashi a loda ta, a ce ka je gidan wane duk inda ka same shi ka harbe shi ka kashe shi. Ko a ce ka je ka yanka wani, ko a ce ka je ka zuba wani guba. Akwai wanda aikinsu kawai wai kashe mutane. Kawai in ana so a raba ka da duniya a tura su, su je su kashe ka, su karɓi kuɗinsu kuma su yi kwance su yi bacci, ba su ma damu ba. A gari ai ta ihu ana Allah ya isa, ana tsinuwa, wallahi ba abin da ya dame su. Ba mamaki suna cikin ku, ba mamaki su buga abin hawa su yi tafiya su bar garin, su tafi wani guri su je su ta kwana da karuwai da mata suna shan giya. Sati ɗaya sun gama kashe kuɗin da aka ba su kashewa ne. Su dawo kuma su ci gaba da rayuwa da al'umman, suna ganin iyalan wannan mutumi suna ta kaba, sun kashe masa uba. So daman tun can akwai irin waɗannan. Kun ga wannan mutane Annabi Salihu mutane taran nan mutanen banza ne. Tis'atu rahatan yufsiduna fil ardi wala yuslihuna, ba sa yin gyara in ji Allah. Kuma suka ƙarfafa abin da suke kai na ta'addanci, suka yi rantsuwa suka ce wallahi sai mun kashe shi. Al'aimanul mughallaza kenan, rantsuwa. Annabin Allah za su bi shi cikin dare.
Kuma bayan sun gama jarimar tasu sai su gaya wa iyalinsa na kusa da shi, ma hadarna halaka ahlihi wa halaka Salih ma'ahu, ai mu ba da mu ba halakar iyalinsa da halakarsa shi Salihu. Ashe halakarwar tun da an je kashe shi sai an hada da iyalansa. Wallahi ba mu halatta ba mu sani ba, ba mu da labari. Haka mabarnata suke a bayan ƙasa, za su yi kisa, za su yi ta'adi, amma an zo magana za su ce ba su yi ba. Bayan da za mutum ya laifi ya ce ya yi dama, ai ba zai faɗa ba, kaɗan ne wanda za su yi ce sun yi. To wannan yana cikin mafi munin jarima da barna, su yi ta amfani da hiloli, su yi ta rantsuwa ta ƙarya. Subhanallah. Kuma abin mamaki ni kun ga abin da ya bani mamaki, ce wanda suka yi ta ƙasamu billahi, rantsuwa da Allah. To wai sun san Allah ne? Da wa kuka rantse? Da ubangijin Salihu suka rantse, suka ce za su kashe Salihu. To ba mamaki dan kaga dan ta'adda yana sallah, ba mamaki dan kaji dan ta'adda yana kiran Allah. Ai mutuwar zuciya ne da lalacewa. Suka yi rantsuwarsu, suka ƙarfafa zancensu, ma anna Allah bari'un minhum wa min gadrihim, duk da cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya barranta da su da yaudararsu. Cewa da suka yi ma shahidina mahlika ahlihi, abin da suke nufi wato sun kore wa kansu wurin da aka kashe shi ma su ba su je ba, amma fa su suka yi wurin ma ba su je ba, ballantana ma a ce su suka yi kisan. Ana tambayan ku kuka yi kisa, suna cewa ai mu wurin ma ba mu je ba, ba mu san ma yaushe aka kashe shi ba. Kaga ai karewa zance ya kare. Kawai suna so su barrantar da kansu da kan ƙaryar da suka yi. Sun je sun kashe shi ne a duhu a ɓoye, ko za su kashe shi a duhu a ɓoye don kada wani ya gansu. To wannan yana nuna kuma maƙiyinka yana iya binka da daddare kenan. Dare ba mafaka ce ga maƙiyi, dare kuma wurin ta'addanci ne. Don haka aka ce in mutum ya shiga gida ya rufe gidansa, ya rufe gidansa, ko da ba mugun ɗan adam ba, akwai mugun aljani ko mugun dabba. Kowa ya shiga inda yake rufe, saboda da daddare mugu yana iya yawo da daddare. Kuma an fi yin ta'addanci da wurwuri da daddare, kuma su yi su sha su tafi. Da haka duk wanda ya san yana da mushkila ko yana da damuwa tsakaninsa da wasu ko makiya ko abokanan gaba, to kada ya sakaci, kada ya wasa. Kuma lalle ne mutane mun sha faɗa muna maimaitawa, a daina zama haka, mutane kowa ya kimtsa. Ƙwarai kuwa, musamman a wannan zamani, a yi tanadi sosai. Ƙarfe ne za ka tanada, itace ne, makami ne, duk abin da za ka tanada ka kare kanka. A duk duniya kowa ya yadda ka kare kanka. Ba wata gwamnati da ce ka zauna a zo a kashe ka. Na sha faɗa ina maimaita, mutane mutum ya zo yana ta tara kuɗi, ko yana harkar siyasa, ko yana mulki, ko yana wani abu, ko ya zama ban mai kuɗi, amma bai da lafiyayyen bindiga a gidan shi. Ai kayan aikin banza, shirme. Ai gwanda ka tanadi makamin da zaka kare kuɗin nan, ko yaya in sun zo za ku fafata da su. Amma ka tara miliyan dubu, miliyan kaza, baka da komai, ko wukar kirki babu, kana kwance a gida, kana rayuwa a wannan ƙasar. Ka samu ƙarfanka mai lafiya, ka masa rijista, ka ajiye shi a gefenka. Da ka ji kararau kararau, ka ɗaga ka gyara ka kimtsa. Tunda ka tara kuɗi ai baka da bacci yayi. Ƙwarai kuwa. To amma sai mutum ya zo ya tanadi kuɗi, ya tanadi dukiya, ya tanadi kaza, sai an zo da daddare an rufe, wayyo Allah jama'a barawo, wayyo wayyo. Wa zai kula ka? Mutumin banza. Kana ihu, ba zakka kake ba su ba, ba komai ba, ba wanda zai kula ka. Sai dai su maka shegen duka, su ma duk abin da za su yi maka. In sace ka za su yi, su sace ka, in bubbuge ka za su bubbuge su ma duk abin da za su ma. Dama marowaci ne, baka taimaka musu. Kai tanadi, Kuma ka je ka koyi motsa jiki ka shirya. Duk wanda ya tanadi kuɗi, ya tanadi mulki, ya tanadi wani abu, to ya tanadi ya zai kare kan saboda abokanan gaba da makiya. Amma wanda bai da kuɗi, miskini iri na, a ƙofar gida ma muke kwana wallahi. To me zai same ka? Ka zo ma wani talaka ya ce Allah kawo ɓarawon, ya ce ya mazo. In ka ɗauke ni ma ni ka kai ni, kaga alƙalli na samu abincin rana gobe a wajen ka. Akwai wanda wallahi ko ƙofar gidansa baya turawa, in kaga ya tura sai dai kawai ko dan maciji kare shiga ko wani muzuru ko wani abu, amma wai dan wani ya zo. Shi yasa talaka zai kwanta daga shi sai tabarma a ƙofar gida, ita mun shari far far yana juyi, wani ma ya mirgina ya bar ma kan tabarmar ya sauka ƙasa, ba wanda zai kula banza. Amma alhajin da ya tara ba kai ka isa ina motarsa kaɗai sai ya tata a gareji ya kule ta, ƙarfe da yake da shi mota sai ya ta ya kule. Don haka ku shirya ku kimtsa. Duk wanda Allah ya bashi wata dama a duniya, musamman a irin wannan zamani da ake neman ka, ake neman rufin asirinka, kada wani ya zauna a banza. Ko ba ka da komai saboda ɓacin rana, ka ɗan tanadi wani abu ka aji. Kuskure ne fa ina gaya muku, mutum yana kwanciya bai da komai a gefensa, ba daidai ba ne. Abinda Allah ya hore ma, ko wani faskare ne same shi ka ajiye shi a gefen katifan ka. Allah nake gaya maka, saboda akwai yan iskan gari. Haka kurin yan iska za su iya shigo maka gida su ce kawo wayarka ko kuma haka ba. Yaro dan ƙwaya ya gama shan ƙwaya, shekara 7 yana shan ƙwaya, duk bai da wani ƙarfi, ya zo ya daga wuka ya ce ba da waya. Ka zo ya haƙuri, bari in baka, ya haƙuri. Shirme. Ka tanadi faskarenka mai kyau, in ya zo kafin ya bana ka ce bari in gani, ka sunkuya sai dai ya ji ka zubar da shi kawai. Haka ake yi. Amma ka zo ka zauna abin nan, ko wani ya zo maka da wuka fa, wuka zai riƙe maka ya haka ya ce kawo, ka je ka ta tattarowa, hajiya kawo masa mu rabu da shi lafiya ya fi. Ka ɗan yi wani ƙoƙari. Yanzu ɗan wiwi, ɗan taba da ya sha ƙwaya, ɓarawo da yake shan ƙwaya, mazinaci, ɗan giya da zai zo yana haura gidanka, in koko kawa za ku yi, ana ka zubar da shi ai. To ba a yin tanadi, sai mutum ya zauna a yi mai wulakanci a gidan shi kuran. Yanzu kana da makaminka lafiyayye, wani ya kanka cewa za ka yi bismillah taho, ko ni ko kai. Daman ka koya, ba wani maganan ɓoye-ɓoye a cikin wannan abun, kawai mutane ku kimtsa kawai. A ce wai wani ya shigo gidanka ya zo ya ce wai ya tattara 'yan wayoyinka ya ce ka bashi. Shi ne wani aka ce wai wani zai zo ya ce ya zo mana ba dare ba ne, ina nan ina shirye da shi. Ya gaya wani ya ce ka gaya mai ya ƙaraso, in kana son tsohuwarka ta haifi wani sabo ba kai ba. To haka ake son maza, ba wai ka zama namiji ba, ai ka zama mace ba, kana bayan mace. Wani aka shigo da daddare sai ya ji ƙyaƙyaƙyas ƙyaƙyaƙyas, sai taɓa matarsa ya ce binta binta. Sai ce Alhaji ya aka yi? Ce wallahi motsi nake ji ba. Ka san me ya ce? Ya ce rufa mun bargo, rufa mun bargo. Ya wala bana akwai banza kuwa. Bayan ta lulluɓe shi ya ce duba mana, duba mana ki gari. Wallahi malam matar ce jaruma, ta tashi ta miƙe, shi ɗin ta lulluɓa mai bargo. Kai mata akwai haƙuri, an gaishe ku fa, Allah muku albarka. Ta je ta duba, ta lallaba, ta haɗi numfashi. Ka san idan kana so ka yi wani abu kar a jika, bari in koya muku, in kana so ka yi wani abu kar a jika ko tafiya ne, haɗiyan numfashinka za ka yi, sai ka yi ka. In ka haɗi numfashinka sai har tafiya ba za a ji takunka ba, ba za a ji motsinka ba. A ko harbi ake yi masu bindiga, ya abin da suke faɗa masu tirin, in za ka harba ɗin sai ka riƙe numfashinka, ka fi ɗaukan seti. Amma mutum ya zo, ha ina aikinka za a yi ai. Matan nan ta lallaba, ta lallaba, ta lallaba, ta duba, mala ashe gafiya ce ta zo tana tura ƙofa. Ta ce la Alhaji wallahi gafiya ce, dan Allah ki bari. Wallahi gaskiya bai kamata namiji ya zama haka ba.
Kai da zaka tashi a buga da kai. Allah raba mu da harka ta harkar mata. Ko da yake mata suna ƙoƙari, wannan mata ai kaga ta yi ƙoƙari harkar ragwanta. Yawa, ku kimtsa, ku shirya, kada ku yi wasa. Arama rufe mana mai Allah ya ce.
ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون.
Haka.
فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين. فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا.
Haka.
إن في ذلك لآية لقوم يعلمون. وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Allah ya ce wa makaru makara. Waɗannan mutane na Annabi Salihu sun yi makirci makirci, ay ghadaru ghadaran hina qasadu tabyita Salih, yayin da suka yi nufin su faki Annabi Salihu cikin dare su kashe shi. Wa makarna makara, Allah ya ce mu ko muka musu sakayya akan makircin su. Muka maimakon su kashe shi sai muka fara kashe su kafin su kashe shi. Wa hum la yash'uruna, amma ba sani ba. Fanzur, duba ka gani, kaifa kana aqibatu makrihim, yaya ƙarshen makircin su ya ƙare. Anna, inji Allah kenan, dammarnahum, mun halakar da su taran gaba ɗaya, ajma'ina duka. Malamai sun yi saɓani yaya Allah ya halakar da waɗannan mutane guda tara. Ibnu Abbas ya ce Allah ne ya turo musu da mala'iku a cikin wannan dare. Mala'iku Allah ya turo musu cikin wannan dare, ya ce ku je gidan Annabi Salihu ku yi gadin shi. Sun shirya ɗin sun tafi gidan Annabi Salihu za su kashe shi. Kai ka fa kimtsa, ina gaya maka. Ta sai ga su sun zare takubansu. Daman sun ce sai sun je da daddare sun kashe shi. Kafin ga taba Annabi Salihu sai suka ji ruwan duwatsu fau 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 ana ta jifansu. Su duba su gaba kowa sai dutse gau, su duba da jifa mala'iku suka jefe su duk suka halakar da su. Duba yin Allah malam. Kai ka isa ka ce za ka yi fada da Allah? Kai ka isa ka ce za ka yi fada da addinin Allah? Abin da kake gadara da shi Allah mai maganin ka ne. Kaga ba su sani ba, ba sa ganin mala'ikun. Imam Muqatil yake cewa Allah ya sauke su ne akan dutse, sashin suna ganin sashi, suna fa tafiya suna kallon sashi don su ce ga mu za mu je gidan Salihu za mu kashe su. Mala'ikun nan malam sai suka cicciɓo wannan dutsen da suka hau, suka kifar da dutsen ya danne su gabaki ɗaya. Dammarnahum fatilka buyutuhum khawiya. A wata riwaya Allah ya ce, malamai suka ce da tsawa Allah ya halakar da su. Ga gidajensu nan sun zama kufai, khawiya khaliya. Allah ya ce ku duba, ba ga gidajensu ba a garin Salihu Hijir, ba su ba ne wanda suka ce za su kashe Annabi Salihu, ba gidansu ba, ga gidajen sun zama kufai ba. Bima zalamu, saboda abin da suka yi na zalunci. Inna fi zalika la'aya, lalle a cikin wannan akwai abun lura, shine la'aya liqaumi ya'lamu, daga mutane wato masu ainihin wato sani, masu ganewa, suke gane kudurar mu. Wa anjayna alladhina amanu, Allah ya ce muka kuɓutar da wanda suka yi imani, wa kanu yattaqun, kuma suka kasance masu tsoron Allah. Su ne mutanen Annabi Salihu, mutum 4,000 a wannan lokaci tare da shi Annabi Salihu. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuma harshe Allah ya fi mana. Wani sati sai mu tashi kisa Annabi Lutu alaihi salatu wassalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Amin ya rabb.